Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da Juma'a. Alkhairan da a ciki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sada mu da su, ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar duka duk inda muke baki ɗaya. Labari mai daɗi shine za mu ta'aliki bisa gare shi, shine ƙasar Nijar za ta hiddo jirgi nata wanda zai iya jigila ko ta ina a faɗin duniya, shine ake cewa Air Niger International. Wannan Air Niger International, Niger ba ta da Air International, ba ta da Air ko da Air Africa nata na kanta, sai dai jirgin gwamnati. To yanzu Niger, zawan mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani, mun faɗa muku da cewa Niger kullum abin da ake so ci gaba, kuma ci gaba ana ta samu ne. Niger za ta hiddo jirginta wanda ake ce ma Air Niger International. Da ake ta ana ba da kuɗi ga Air France, Air Afrique da sauransu. To Niger za ta yi jirgi nata wanda zai kawo wa jigila ga 'yan Niger ga duk inda suke so ƙasashen duniya, kuma ba tare da wahala ba da ɓata lokaci. Shi yasa muke ta kira ko da yaushe. ‘Yan uwa, mu ci gaba da addu'a. Muna ban jinjina ga malumanmu na Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya taimake ku da irin ƙoƙarin da kuke akan addu'o'in da ake ma ƙasar mu ta Nijar. Shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani, Allah ya kare shi, ya aza shi bisa ga makiya, da shi da gwamnati shi baki ɗaya. ‘Yan Nijar duk inda muke, Allah ya haɗa kawunan mu ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ɗaukaka gaskiya bisa ƙarya, kuma Allah ya dammar na ƙarya komi girmanta komi ƙarantarta. Allah ya bayyanar da gaskiya a saman ƙarya. ‘Yan uwa, mu ci gaba da yi mu ƙasar mu fata na alkhairi da shugabanninmu. Kullum muka tashi sai mun samu farin ciki zakkuwan mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani, shugaba mai albarka. Kuma ana nan ga kama duk waɗansu mutane waɗanda suke ma Nijar zagon ƙasa, suke mai da Nijar wata ƙasa wadda a mai da talakan Nijar ba kowa ba. To insha Allah talakan Nijar, kakanmu ta yanke saƙa. Mu ci gaba da addu'a. FDS, aikin ku yana kyau. Allah ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya ta Juma'a, 5 ga watan September 2025.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ana ruwa, Allah ya ba mu ruwa mai albarka, kuma Allah ya kare ƙasarmu. Aka ce addu'a lokacin ana ruwa amsassa ce. Amma Uban Dawaki, Colonel Uban Dawaki, wai an kama shi har an kai shi gidan kaso, an aje ana binciken shi cikin maƙudan kuɗi da ya ci cikin wani harkokin kawo sigara aka ce. Larabawa suka ce musiba ba ta zuwa ita ɗaya, in ɗaya ta zo sai ta kakkaɓo wasu abubuwa bayanta. Akwai dosiye diyawa diyawa da za a buɗa na Colonel Uban Dawakin nan. Darasin da ya kamata mu gane, Colonel Uban Dawaki fa mambar ne na CNSP. A ce yau General Tchiani ya ba da umarnin a kama shi don an same shi da cin amanan ƙasa da wasa da kuɗin ƙasa. To yan uwa, wallahi General Tchiani kullum sa kan shi cikin hadari ne yake. Mu tashi mu kama mushi da addu'a. Duka wani shakku da zamu zamna muna yi bisa wannan tafiyan, kullum General Tchiani yana tabbatar mana da cewa shi ya zo ne don ƙasa. Abin da ministorin shi suke, abin da sauran ma'aikatan shi suke, ba shi ne zai ta yi kowane biro bai ce dole a gyara. Amma kuma gashi nan in dai ya ji, in dai ya gani, dole sai ya sa an gyara. Da fatan wannan farkon tahiya ne na ce duka wasu azzalumin ƙasa, ko ma wane ne, ko ma wane ne, ya dawo ma ƙasa da arzikinta da ya ɗauke ko da ya ɓata ko da ya wasa da su, sannan kuma shari'a ta garku a ƙasa don gyaran ƙasa. Mu ci gaba da kama ma General Tchiani don tafiyar namu ta yi kyau. Mu ci gaba da addu'a yau ranar Juma'a na cewa Allah ya kare shugaban ƙasarmu General Tchiani, Allah ya kare duka wani mai son ƙasarmu da abun kirki, kuma duka wani mai son ƙasarmu da mugun abu ko shugabanmu da mugun abu, Allah ya tozarta shi, Allah ya tona mashi asiri don ƙasarmu insha Allah ta warware cikin gyara, cikin adalci, cikin tafiya mai kyau. Ƙarin bayani na taron da aka yi na Conseil des Ministres, wanda akwai abubuwa decision masu muhimmanci da aka ɗauka. Insha Allah sai kun ji mu kenan da dogon bidiyo da ƙarin bayani. Barkanmu da yau, da fatan kun yi sallah Juma'a, in kun yi sallah a wajejenku, Allah ya kama mana.
Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum wa barakatuhu. Jama'a, abin da muka fata duniya kuma kowa ta jiya. Abinda an matsalar mu yau, muna da lattijo 30 Zangon Buji. Zangon Buji muke da matsala, jihar Tawa, kwamin na Bada Gishiri, riƙon Illela. Amma abinda muke da matsala yau, muna da lattijo 30, banda yara, banda yara karashi. Muna cikin daji shekara 150 tun daga kakanni har uwaye. Bana an kai muna aikin wanda bai da kyau, aka ci muna tuwo ga ƙwarya, aka game muna kai tsakanin Sarki Ibrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan bidiyo wallahi an turo mini shi. Gari ne na Babbake. Babbake tana nan cikin commune de Bada Gishiri, département de Illela. Yanzu dai wannan bawan Allah lattizo wannan da kuka gani, ya ce shekarar shi 76, kusan shekara 80. Tunda a wancan lokaci ma babu date na wanda ake cewa mutum ga da an ka aiwai. Amma an ce shekara ta 76. Wannan bawan Allah yana Illela ruhe yanzu haka, da shi da jikanai. To muna kira ga gwamnan jihar Tawa, gwamnan mai adalci, ka shiga cikin wannan lamari domin kai ne za ka iya regilar wannan lamari, kuma a shiga cikin wannan gari a yi bincike, a gani magana yanda take, a samu, saboda ƙasar Nijar yanzu an wuce wancan lokaci da ake, muna cikin 21 siècle. Wannan bawan Allah da yi wannan bidiyo yana can ruhe Illela fiye da wata guda tun lokacin da ya yi wannan bidiyo, kusan lokacin noma, yanzu kuma hatsi ne ake ci. Wannan bawan Allah ya magana ya ce an amshe musu gonaki ne a kan su suna wasu can daban, kuma aka yi musu da ƙarhi. Ya ce kamar shi shekarar shi 70 da wani abu, ya taso ya ishi gonakin nan uwayensu na nomansu, kuma nan kai tsaye yanzu an amshe musu bana. Da aka amshe musu, sai aka ba wasu mutane su, sai aka ba wasu mutane su suna haya. To muna kira gwamnati mai albarka, gwamnati ta Abdurrahman Tchiani. Ina so wannan bidiyo ya kaɗa ko ina a cikin duniyar mu, ya kaɗa ko ina kai har shugaban ƙasa mai adalci ya gane shi. Ya kamata a dibi wannan lamari. Babbake tana nan wajen Tambas, cikin kwamin ɗin Bada Gishiri. Wannan tsoho ina kira da sarki na Tajaye. Muna ganin sarki na Tajaye sarki ne mai adalci. Saboda ina ga kamar ana nuhin shi yasa aka kame wannan lattizo. To sarki na Tajaye, muna kiranka ka hidda wannan bawan Allah ko dan tsuhon shi. Idan shari'a za a yi daga baya a yi shari'a. Sannan muna kira da cewa a ji tsoron Allah waɗanda suka amshe wannan wurare. Ina ga gona ko shekara 20 ta yi mutum na nomanta, to sai an samu ko haya yake yi, ko kuma akwai shaidar da an bashi ne shi zan noma kakin ɗiya su taso a amshe. To akwai laccizawa daga cikin wannan gari na Babbake, akwai laccizawa daga cikin wannan zango. Kenan a zo a yi bincike a ba da gaskiya. Wannan gonaki gaskiya ne na wannan mutane ne ko kuma ba nasu ne ba? Idan nasu ne, a miƙa musu gonakinsu, saboda rashin shari'a, rashin adalci shi yake kawo ta'addanci a ko'ina a cikin faɗin duniya. ‘Yan uwa, ku yi fartaje wannan bidiyo, da akwai takardu da dama ma da an ka ce na an amshe musu. Kuma abin da mun ka sani ga shari'a, kun san shari'a wa'ancan jujoji da an ka shuɗe suka shuɗe, an zo wai aka yi shari'a, ba a tambayi su waɗannan mutane su raida da shari'a ko ba su raida ba. Duk in ka yi shari'a da mutum sai an ce ka raida ko ba ka raida ba. Idan ba ka raida sai a ce kana iya ɗaukaka ƙara. To waɗannan mutane ma takardun ma ba a kamo su ba sai daga baya. Kuma ba su amince da cewa wannan shari'a su raida da ita ba. Kenan ina kira da babban murya, zamana na ɗan gwagwarmaya, dan Allah wannan gari a zo a yi bincike, a samu gaskiya, a hidda gaskiya. Yau Nijar muna cikin 21e siècle, shekara 150 kamar yadda wannan bawan Allah ya ce, a zo ko da ta zo na a biɗi wasu mutane na wannan gari, Da sauransu. Akwai laccizan da na san suna da shekara 80 hiya da haka nan. A zo a yi bincike, shinta gonakin nan nasu ne waɗannan mutane ko amshe musu ne aka yi? Idan ba su ne an kai su noma, kuma su akwai laccizan da za su haɗa haka nan. Amma idan aka ce wai sai an zo Tawa a yi shari'a, wannan mai kuɗi yana iya taushewa. Kowa ya san shari'ar da ake yi a Nijar shekarun baya, mai kuɗi ko kashe mutum ya yi, shi za a ba gaskiya. Kuɗi za ka badawa kawai juju ya taushe dosen wancan ya ba wani. An shaye haka nan. Kenan muna kira da adalci. Shugaban ƙasar mai albarka ya hana zalunci, kuma shina son adalci. Dan Allah, sarki na Tajaye da sarki na Illela da sai kwamsar na Bargishiri da kwamsar na Illela, dan Allah ku dibi girma Allah a hidda wannan bawan Allah. Daga bayan in shari'a za a yi shari'a ta wannan wurare. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To labari dai mun ga ya tabbata gaskiya, waɗannan bayan Allah lalle tabbat an tabbatar da cewa sun shiga hannu. To kuma ‘yan uwana, wannan wani abu na wanda ya kamata kowa ya mai da hankalin shi yanzu. Duk wani ɗan siyasa, duk wanda ya san ya cuci Nijar, duk wanda ya san yana ma Nijar wani zagon ƙasa, duk wanda yake tunanin cewa yana ɓoye ba a san da shi ba, ga baki ɗaya cikakkansu sun ɗauki ruwa, sun ɗori ruwa. Saboda me? Saboda ai shugaban ƙasar mu ta Nijar ya riga ya faɗi wannan abun zai tabbata, kuma da yadda Allah, kuma gashi muna ganin ya tabbata. Shari'a za a yi kuma za a yi adalci, kuma duk wanda ya san cewa yana da hannu a wata badakala ko wani abun da ba na gaskiya, rashin gaskiya cikin ƙasar mu ta Nijar, wallahi shi kiyaye kanshi, wallahi shiga taitayin shi, domin tabbat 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 wallahi duk wanda ya cuci Nijar, da yarda Allah, da yarda Allah sai Allah tuna mishi asiri. Sannan kuma duk wanda yake da wani laifi ne ma ƙasar Nijar, ba za a ƙyale shi, za a ɗauki mataki akan shi ko wane ne. Kun ga dai ga dai kuna gani wannan cikin teni shike, kun dai gani wanga kuma kowa ya sani shi ma shahararren ɗan kasuwa na Nijar. To amma kun ji sun shiga hannu. Kenan ku gane cewa doka, wanga mulki na Baba Cani ba wai mulki ba ne na a'a wai sai kai talaka ko sai wane da ake cewa. Yanzu kai ko kai talaka ne ko kai mai kuɗi ne ko kai ma'aikacin gwamnati ne, muddin kai abin da ba daidai ba, doka za ta yi aiki a kanka. To dan haka nake so ƙyan Nijar, ko muna partage ko muna partage irin wanga abu su muke so mu ga shugabanninmu suna yi, ɗaukan mataki ba sani ba sabo. In mutum ya yi laifi, laifin shi bi shi, gaskiya ce. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.